Sarauniya TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum, sunana Maimuna Abubakar wacce aka fi sani da Momee Gombe. Sunana Wasila a cikin shirin fim ɗin Sarki Goma Zamani Goma. Wannan fim na Sarki Goma Zamani Goma na jima ban ga irinsa ba saboda halayyar da matasanmu suke ciki yanzu shi aka nuna a wannan shirin. Lokacin da aka bani labarin na karanta ya mun matuƙar daɗi sosai saboda duk wanda ya rubuta wannan labarin yana da basira saboda yanayin yadda rayuwarmu take ciki yanzu. Sannan kuma ma'aikatan shirin da darakta, producer, duka dai wa'inda muke tare da su maza da mata da ma'aikatan da kuma mu jaruman gabaki ɗaya. Gaskiya wannan abin ya min daɗi sosai saboda kowa na daraja junansu kuma suna mutunta junansu. Dukkan mu dai in ka gani abin burgewa. Ban san ta yadda zan baku labarin ba, kawai sai dai in ce muku masoyana birni da na ƙauye, manya da yara, ku zo mu kalla tare Sarki Goma Zamani Goma wanda kamfanin Abubakar Global suka gabatar muku. Kada ku bari a baku labari, ku zo mu kalla tare masoyana. Na gode.
Da haƙuri akwai kusanci nan, hanta da jini ba sa rabuwa wannan. Ni da ke mun zarta kan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da kuma sauraro, kamar da yacce aka sani sunana Daddy Hikima aka Ojo. Wato wannan fim mai suna Sarki Goma Zamani Goma wani labari ne da a matsayina da na yi playing two role. Two role shine na zama crew, ma'ana na yi zama set designer, na yi providing na property da ake buƙata a cikin movie din, sannan kuma na yi acting wanda suna na Kalla, kuma shi Kalla wani receptionist ne irin waɗanda ake haɗe baki da su a kwandame mutane marasa gaskiya. Saboda akwai Rabiola da wani Adi sun cimma gaci ne wajen kwandame shi Amir ɗin saboda gudunmawar da na bayar. Saboda gaskiya al'umma, Sarki Goma Zamani Goma labari ne da dole sai ya ƙawatar kuma ya faɗakar saboda yanayin yacce rayuwa yanzu tarbiyya ta jakance, saboda yara iyayen suna sakan masu kaga mata kaga mahaifiya sun saka wa yarinya ragama ita take ciyar da gida, kaga shi ma saurayi ya fito iyaye ba su damu da me yake ba, hakan matan me suke samu kuɗi da wane wane. So gaskiyar magana ba buɗe aikin zan ba, amma dai Sarki Goma Zamani Goma ya ji sunansa. Saboda haka kowa da kowa, maza da mata, yara da 'yan manya, mu haɗe a sinima saboda a fafa da sabga. One love, Daddy Hikima aka Ojo.
Sirrin zuciyata kai zan bai.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Amal Umar. Sannan a cikin wannan fim ɗin mai suna Sarki Goma Zamani Goma na fito a matsayin Atika. Atika dai character ne na 'yan mata, mace 'yar ƙarya. Duk da dai muna da wadata a gidanmu, amma dai still wannan abin bai ishe ni ba. Ina rayuwa da 'yan mata wanda su komai nasu suna son shi high high dai, irin 'yan ƙarya, a riƙe babban waya, a ja babban mota, a yi chilling, samari 'yan ƙarya, kawai dai irin rayuwar da yanzu ake living. Gaskiya ina son yin fim ɗin nan sosai saboda tun lokacin ma da na karanta script ɗin kafin a zo aikin fim ɗin ya shiga raina, saboda na matsi ma a yi fim ɗin saboda kalan labarin. Mutane gaskiya za su ji daɗin labari saboda ba labari ba ne wanda aka saba yin shi normal labari irin na films ɗinmu. Wannan ya zo ne da abu daban kuma sannan abin da muke fama da shi a cikin al'ummar.
Gama ta tintintini tun da sanki ya adabe ni ban magani. Yanzu ma na fara da kai ka shaida.
Assalamu alaikum, sunana Aisha Najamu, amma a cikin wannan shirin na Sarki Goma Zamani Goma na fito na taka role ɗin Nabila. Sarki Goma Zamani Goma wani fim ne mai kyau wanda mutane za su ji daɗin kallonsa, kuma na taka role ne a matsayin na fito a budurwa mai son ƙarya, mai haɗa husuma, Munafuka, don duk na haɗa rigingimu da yawa a ciki, kuma ina son fim ɗin sosai tun lokacin da na karanta script ɗin. To jama'a, za ku ji daɗin kallonsa sosai saboda yanayin abubuwan da yake faruwa ne ga mu yanzu matasa 'yan mata. Ƙarya da wasu abubuwa dai da suke faruwa. Amma masoyana, ina fata za ku zo mu kalla tare da ku insha Allah. Na gode.
Wasu ba su so kallabi ya jara wani, ni kwake na bara gama ta tintintini tun da sanki.
Sarauniya TV, tashar al'umma.